Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels. Inda a yau za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna Alƙalamin Ƙaddarata na marubuciya Sajida 'yar mutan Nijar. Da fatan abin da yake ciki na amfanuwa Allah ya sa mu amfana da shi mu kuma faɗakanta da shi. Inda kuma muka fara lafiya Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Ni ce ta ko da yaushe Maman Hani wacce zan riƙa karanto muku. Da sababbin zuwa wannan channel tamu sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Kururuwa take tana faɗin, "Wayyo Allah na, wayyo na mutu na lalace, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo zuciyata, ku taimake ni." A duken da take a kusa da famfo take wannan kururuwar, tana dafe da gaban tana dafe da ƙirjinta da yake mata zugi tamkar za ta mutu. Dagowa ce tana doke hannun yayarta da ta miko da niyyar riƙe ta, tana faɗin, "Wallahi kika yi gigin taɓa ni sai na illata miki fata, sai na ja ki a wajen nan mun mutu ta yanda za mu bar duniya lafiya, kowa ma ya huta." Ta sake dafe kanta tana kurma wani ihun kukan tana faɗin, "Wayyo Allah na, wayyo duniya." Dan ubanki ko maimaicin rasuwar iyayenki ne ya faru a yanzu kya yi wannan kukan? Ina ce sai dai ki yi addu'a ko kuma ke ɗin kin isa ki hana abin da Allah ya karanta miki. Me ya a ciki? A kanki aka fara ko a kanki za a kare ne? A me kika ɗauki kanki ne? Ki tashi mu shige ciki tun kafin jikinki ya faɗa miki. Dan kin fara isata na faɗa miki. Yayar ta ce ta faɗa da ihun da ya saka ita ma miƙewa tana sake warce hannunta. Ta ja tunga wannan karan tana kuka mai ƙarfi. Ta ce, "To wannan jaraba da me ta kama? Aure uku, ɗaya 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 sau uku, amma ko ɗaya ban kwashi abin arziki ba. Ko kwana ban yi ba balle a yi tunanin na samu ɗan da zai yi mini addu'a idan na mutu. Dan kawai ina ƙarƙashin ikonki, ke kuma kina aikata laifinki. Duk a tunaninsu uwata ce ke. Dan Allah ki raka ni na cewa Alhaji ke yayata ce. Iyayenmu ne suka mutu suka bar ni daga ni sai ke. Ki zo mu je ya maida aurenmu da shi. Dan girman Allah na gaji da yawon zawarcin nan. Wayyo Allah na, ni aure nake so, me yasa kika aikata kwartanci da mijinki?" Yi anti. Ɗau kake ji ta ɗauke fuskarta da wani wawan mari, sannan ta saka hannunta ta hankaɗa ta cikin gidan da mugun ƙarfi. Tana danne zafin da maganar ƙanwarta ta yi mata a zuciyarta. Tana tura ta tana turjewa har sai da ta samu da ƙyar ta ƙarasa saka ta a cikin gidan. Sannan ta mako ƙofar ta saka sakata ta juya da gudu ta warto wani ice ta kan ƙanwar tata tana faɗin, "Amshi ki kashe ni, na ce ki karɓa ki kashe ni, banza wuya da baki san ciwon kanki ba. Ni abun ma har damuna yake yi, ke ba abun barka ba ne ya sake ki, domin ba namijin kirki ba ne shi da ubansa. Sai me dan ya sake ki? Naji ni abin da na aikata kenan. Shi shegu nawa ne da shi a waje. Ki kashe ni nace, sai ki zaman ki ke ɗaya ƙwallon kwala cikin duniya. Sau nawa zan ce miki ki yi haƙuri, ki daina gaggawa, ki daina neman miji cikin sauri. Zuwa yana miji yana nan zai zo har inda kike. Bari ki ji, duk katon da ya kama ki da laifin wani ba naki ba, dama jiran ki yake. Ke kina manta alƙalamin kaddara ne? Yi, ke kin isa ki daidaita taki kaddarar ne? Shi dan ubansa Alhaji mai shinkafa ni ce zan ce na haife ki. Ki zauna babu inda za ki je, auren ki kuma ya mutu. Shi kuma wallahi wallahi zai ga aiki da cikawa. Zan iya jure komai banda wannan. Ni karuwanci na a bayyane yake, shi boyayye yake yi. A bainar idon jama'a shi mutum ne na gari, amma a bayan fage ɗan iskan kanshi ne. Kuma da ya zagar min ki da sunan karuwanci wallahi sai na tona masa asiri." Ta ƙara shi tana jefa wa ƙanwarta ta icen da yake hannunta da burga don ta san ba za ta ɗauka ta ce za ta dake ta da shi ba. Ai kuwa bata ankara ba ta wawure icen. Ido ta zaro tana kallon ta, haka ma Fauziya ganin ta ɗauki icen sai ta sake tsorata tana ƙara share hawayen fuskarta tana ba su haƙuri, amma ina, a yau ga baki ɗaya agolancin ya motsa, sai sun yi wa kansu rauni ko za su saurari wani. A haukace ta nufi yayar tata tana faɗin, Bari na kashe ki. Na gwammace na soka miki wannan icen, uban kowa ma ya huta. Shekarar mu nawa a Hausa? Dalilin ki an lalata mana takardar shiga Saudiya. An mun hanyar zuwa dan na yi sana'a, kin bi kin toshe. A nan ɗin sana'ar ki bayyananniya ce. Ina son zaman aure amma ya gagara. Sai na yi aure sai ya watse a sako ni kamar ni na fi kowa abun faɗai a jikina. Kin ga gwara na mutu kowa ma ya huta. Nahid, gwara na soka miki na san ni na kashe ki akan na zauna da wannan bakin cikin. Ihu Nahid ta saka da gudu ta yi bayan Fauzi tana faɗin, Fauziya, kin ga duniya ko? Ƙanwata za ta kashe ni dan an sake ta, dan aurenta ya mutu. Yau na ga jaraba. Da kike cewa na bar kula manya-manyan alhaji, da me zan biya wuta, ruwa da kuma kuɗin hayar da muke ciki? Kin fi ni kyau da komai, amma na haramta miki yi. Ni zan yi na ci da ke, na shayar da ke, na tufatar da ke, ya kike so na yi ne? Ba mu da dangi, iyayenmu sun je can sun haɗu sun yi aure, sun zubo mu uwa tumaki, sun je sun mace a wajen arfa. Yanzu kuma ni ce mamanki, ni ce babanki, ni kaɗai na rage miki, shine zaki kashe ni ko? Lalle duniya ko duniya juyi juyi, yanzu ni zaki kashe Shuwar? Gajiya ta yi da zagayen ta yadda ice ta yi ciki da gudu tana gurnanin kukanta. Balle ma da ta arba da akwatunan lefanta da kuma komai da komai. Sai kawai ta zube a gaban su tana rusa wani kukan, tana ɗora kanta a saman ɗaya daga cikin akwatunan. Ta ce, haka Salisu ya sake ni saboda yayata ba ta jin magana. Aka zo kan Musab yana kuka ina kuka aka raba ni da shi dan kawai yayata budurwar mijin mamansa ce. Yanzu kuma Alhaji ya sake ni dan matarsa ta ce masa mama na karuwa ce. Yayata ce fa Alhaji, ba mahaifiyata ba ce. Wayyo alƙalamin ƙaddara ta mai cike da ruwan tawada ne. Zane yake yi, ya zana min a gigice. Tsara ni yake a hautsine, rubuta ni yake yi a karkace. Ga mu a ƙasar da ba mu san ainihin ita ce ta iyayenmu ba. Ga mu a zaune muna rayuwa tamkar tumaki. Shin wane ne wannan wanda take cewa zai zauna da ni? Babu ruwansa da wanda yake roƙona. Sai dai idan shi ma ɗan bariki ne, sai dai idan ba shi da mafaɗa a duniya, shine zai iya zama da ni. Ta ƙarasa maganar ƙasa-ƙasa sosai ta yadda za ka gane daga ƙasan zuciyarta take jin ciwon abin da yake damunta. A nan tana kwancen nan hawaye wani na korar wani. Ta sauke daradaran idanuwanta a saman kunshin da aka yi mata mai ruwan marun wanda ya yi wani irin ɗaukan kalar fatar ta ya haska ta tamkar kwai. Da ƙarfi ta buɗe bakinta tana ambatar sunan yayar tata wacce ke tsaye a ƙofa sun yi cirko-cirko ita da Fauziya. A tare suka kalli juna ta daga kafarta za ta shiga. Fauziya ta saurin rikota tana faɗin, kar ki je Nahid. Kin fa san idan ranta ya ɓaci komai ma tana iya yi. Nahid ɗin ce ta share ƙwallar da ta zubo mata tana faɗin, ya kike so na yi Fauziya? Zuwa zan yi, ba za ta iya illata ni ba, ranta ne ya ɓaci. Za ta sauko insha Allah. Ko yanzu da ta kama sunana na san ta fara saukowa ne. Kin fa san ta sarai. Fauziya dai na bayanta a hankali har suka isa cikin ɗakin. A inda suka same ta sai da dukkaninsu suka kamu da tausayinta. A hankali yayar tata take ɗan matsawa tana faɗin, na'am. Shiru ta mata bata amsa mata ba, hakan yasa ta sake matsawa sosai. Muryarta a sanyaye matuƙa ta ce, Shuwar, gani na zo. Na ji kamar kina kira na. Wacce aka kira da Shuwar ɗin ce ta miƙo hannuwanta, idanuwanta rintsi, muryarta na rawa ta ce, Nahid, kunshin nan ki goge min shi kin ji? Na tsane shi, bana son ganin sa a hannuna. Da sauri ta zauna tana burkito kanwarta ta jikinta ta ce, to yanzu kuwa Shuwar, yanzu kuwa. Fauzi, je kike haɗo min abubuwan da zan mata amfani da su na wanke mata ƙunshi kin ji? Da sauri Fauzin ta yi ciki dan ɗaukowa, ita kuwa Shuwar ɗin kanta a saman cinyarta, muryar ta can ciki ta sake buɗe bakinta ta ce, suna da gaskiya da suka ce ba zan ce ƙaddara ce ta sake haka ba. Nahid, son rai ne ya shiga cikin lamarinki, amma mazan kansu kin san sun zama 'yan iska ko? Me na yi za su rinƙa sako ni bayan kafin su samu soyayya ta sai sun yi kamar za su yi hauka. Nahida sanye ta ce, Shuwar, dukkaninki ma fa shekarunki nawa ne? Yanzu fa kike shekaru 22. Shuwar, sai kina cewa mace tsufa take yi, aure kike so.
Shuwar, na san aure kike so, amma kina da damar jan ko ɗan uban wane ne a ƙasa yanda kike so. Shuwar, ki bari mai mutunci da ya san mutunci, ɗan mutunci mai daraja ya bayyanar miki a lokacin da ya dace. Ki daina gaggawan nan Shuwar, ke matar sarki ce ko gwamna. Shuwar, ki daina kukan haka akan ɗa namiji. Ya jima bai sake ki ba. Idan ya sake ki wani ne zai zo ko? Kanta ta ɗago tana kallon kyakkyawar fuskar yayar ta mai shekara 31 a duniya. Amma kula da kai ya saka fresh take. Sai dai duk da wannan kamannin nata ba nutsatse kamar mai nutsuwa. Sakamakon kaucewa hanyar da ta ɗauka sana'a, ba nutsatsen da yake zuwa gunta. A hankali ta ce, kina nufin na ci gaba da cin haram, na ci gaba da ganin kina shigowa cikin talatinin dare, ki shiga ki wanke najasa, ki zo ki kwanta a kusa da ni? Kina nufin haka za mu ci gaba da rayuwa? Da wanda ya isa da wanda bai isa ba ya dube ni ya zagar mini ke dan kin wulakantar da kanki. Ko kin ma san me Alhaji mai shinkafa ya ce da ke ne? Dalilin zagin da ya miki, na rantse da Allah gobe sai na gigita rayuwarsa fiye da tunaninsa. Haka kike so ana amso ni a wajen 'yan sanda ko kamar wata barauniya? Dubanta ta maida kan Fauziya da ta gama zuba abu a cikin ruwan dumin da ta tafasa. Ta ce, Fauziya, kin san da sai na halaka farin cikin mai shinkafa? Mai shinkafa ya taka wuta bai sani ba. Da a ce hakurin da na bashi kar ya yanka min tikitin zawarci a karo na uku ya saurare ni, da na sassauta masa. Amma wallahi a yanzu ko sai kun yi beli na. Ina ji a jikina zan janyo muku magana ne. Hankali a tashe Fauziya ta ce, kin ga ki rufa mana asiri. Baki ji ba za a yi taro a nan gaba na shugaban ƙasa? Kin san waye ya sauka a garin nan? Ki bari bayan taron nan sai mu je mu samu mai shinkafa mu koya mishi hankali. Amma yanzu ki rufa mana asiri da bawan Allah nan. Cewa aka yi mahaukaci ne, kurma ne, makaho ne a gaban wanda ba shi da gaskiya. Ki yi haƙuri kar ki ɗago alƙalamin ƙaddararsa ta bi ta saman kanki sannan ta biyo ta kan Mushuwar. Shuwar ce ta lumshe idanuwanta masu shige da masu jin bacci, tana saka kafafuwanta da hannayenta a cikin ruwan yayarta na amfani da lemon tsami ta fara darje mata kunshin. Ta ce, baki sani ba ne, kin ga tun daga ranar da wannan basamudan ya damƙi ƙugun antina ya riƙe ta dam ya ja mu ya maka mu a gidan da aka kwaso mu ba ko sisi aka zubo mu ƙasar nan. Na tsani duk wani halittar da zai amsa kiran mai amfani da kaki. Bana jin tsoron mai rigar soja, bana jin shayin kai masa wari ko uban waye. Ni Shuwar zan iya duban sa ido cikin ido na ce mashi jaki. Idan shi dan iska ne, dan Allah ya yi gigin taɓa ni, ni kuma sai na karar da jikokinsa a wahala. Sai dai idan ƙasa ce ta lulluɓe mini idanuwa kafin lokacin. Ikon Allah, Fauziya ta faɗa a hankali ta ci gaba ita ma da wanke mata hannun. A ƙasan zuciyarta tana ayyana, Allah ka shiga rigimar nan. Domin kuwa sun san halinta. Domin idan ranta ya ɓaci a kam sai dai idan babu shi a duniya. Ita ma yayar tata faman goge mata take yi, duk da ta san abu ne mai wahala kunshin nan ya fita tas, duba da irin yadda suka ɓata lokaci da kayan aikin da suka yi shi. Su biyu ne suka yi mata shi, haɗin kunshin da ake yi wa Larabawa ne, wanda suka koyo suka iya abin su tun a can, shine suke yi wa kansu. Balle wannan rana babba ta ƙanwar tasu, sai suka yi mata na gani na faɗa, gashi kuma ta ce a wanke mata. Can kuma kamar kamun hauka ta sake farkewa da kuka da sai da Nahid ɗin ta zabura tana kallonta.
Labbanta ta cije. Take ayyanawa a cikin ranta sai ta wulaƙanta farin cikin mai shinkafa. Kukan nan da ya saka ta sai ta saka shi da idanuwan shi. Ta karasa ayyanawa tana kallon Shuwar da ke kukanta kashirban. Da kyar suka yi rarrashinta suka kuma rage mata duhun kunshin. Sai dai hakan da suka yi masa sai ya kasance kunshin ya fi da kyau. Domin a yanzu ne kunshin ya sake ɗaukar kalar fatar ta yi wani irin haskawa. A haka da suka lallaba ta ta shiga ɗakinta ta nufi toilet don yin wanka. Sannan suka koma falo suna mai da numfashi haɗi da tattare kayayyakin da suka yi amfani da su. Suna jiyo motsinta har ta daina, daga bisani kuma sai suka jiyo muryarta. Can wajen minti 30 bayan shigarta ta saka karatu da ƙarfinta, wanda ya saka yayarta sauke ajiyar zuciya. Tana miƙewa da wayarta ta nufi ɗakinta ta rufo ita ma.
Ta nemi sallaya don ta gabatar da sallar isha'i, domin ba ta yi ba sakamakon rikicin da suka kwasa da ƙanwar tata. Fauziya ce kaɗai aka bari a falon, wacce ta jima zaune tana sauraron zazzakan muryar Shiwar da ke fitowa da kukan da ke cikin zuciyarta. Har ta kasa kasa kafin ta yi duk alamun bacci ya ɗauke ta. Hakan ya saka ta sauke ajiyar zuciya, ta miƙe ta je ta rurrufo ƙofofin gidan, ta dawo falon saman kujera ta kwanta. Dan ta san yau da ba damar zuwa harkoki, domin idan suka yarda suka fita yau za su siya wa kansu bala'i ne a wajen ƙanwar tasu.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.